Abin da ya kawo NG5 shine zumunci da kuma nuna tarayya wanda yake tsakaninmu a matsayinmu na gwamnoni wanda muka tashi cikin PDP, kuma ya kasance muna cikin PDP insha Allah. Kuma su nuna mun goyon baya, tunda a cikinsu ni ne mai neman sake koma kujerana, kuma sun zo mun tattauna abubuwan jam'iyya yadda za a samu maslaha abin da yake faruwa a jam'iyya da su da mu. Duk abin da muke so shine nasara. Kuma su tabbatar mun cewa suna goyon bayana insha Allahu, za su bani goyon baya da taimako yadda zai kasance mu samu mu dawo kan kujerar nan da izinin Allah don mu ci gaba da ayyukan da muke yi a jihar Bauchi.
An ruwaito wasu jaridu da kafofin yaɗa labarai inda aka ga Ƙaura ya yi bayani kan cewar kana ganin ko hasashe ana yin maka zagon kafa, zagon ƙasa, musamman ma da shi shugaba ko kuma leader ɗin PDP shi Atiku Abubakar da wasu tsofin gwamnoni da kuma wasu dai haka 'yan siyasa.
To, shugabana na jam'iyya Alhaji Hamza Koshi Akuyam ya bayani a kai, amma abin da nake so in ce wannan gaskiya ne, kuma ba wai ni ne kaɗai na rubuta wasiƙa ba. Mun zauna ne gaba ɗaya a matsayinmu na jam'iyya a jihar Bauchi da kuma masu ruwa da tsaki da kuma shugabanci, muka yi harsashen abubuwan da yake faruwa da mu, yadda wayansu suna PDP a Abuja, suna APC a Bauchi, kuma suna ƙoƙarin gamayyan da za su mana zagon ƙasa wanda zai kasance sun ba mu wahala wajen dawowa, ko kuma su ga cewa ba mu dawo ba, ko da yake wayansu suna wani jam'iyya ko kuma suna a cikin jam'iyyar nan, kuma suna hasashen cewa da shugabanmu kuma ɗan takararmu na shugaban ƙasa. Shi yasa jam'iyya ta zo nan muka tattauna, kuma bisa biyayya suka kira mu muka je muka tattauna. To, cikin ikon Allah duka an samu maslaha.